Cikin hawaye, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, ya rubuta wata wasiƙa ga 'yan Najeriya mai cike da darasi da kuma ratsa zuciya kan makomar ƙasar tamu. To shi kenan, mu shiga mu ji ya wannan abin ya kasance. Kamar yadda gidan jaridar Mikiya suka kawo wannan labari, suka bayyana cewa da ɗumi-ɗumi, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya rubuta wa 'yan Najeriya wasiƙa mai ɗauke da darasi da sosa zuciya kan makomar Najeriya da kuma zaɓen shekara ta 2027. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya fara da cewa, ya ku 'yan Najeriya, yayin da aka fara yaƙin neman zaɓen shekara ta 2027 a hukumance, ina kira ga kowane ɗan Najeriya da ya yi zurfin tunani kan halin da ƙasarmu ke ciki da kuma irin ƙasar da muke son ta koma da kuma tsarin da ya kamata ta kasance nan gaba. Najeriya ta tsaya ne a wani muhimmin matsayi na al'ummar ƙasar na fuskantar matsin tattalin arziki mai tsanani, ƙarin farashin abinci da kayan masarufi ya jefa iyalai da dama cikin matsin rayuwa. Miliyoyin matasa 'yan Najeriya na neman ayyukan yi masu ma'ana da damar ci gaba da 'ya'yansu da kuma kasuwa, da tsadar gudanar da harkoki da kuma rashin tabbas a yayin tattalin arzikin Najeriya. A lokaci guda kuma, rashin tsaro na ci gaba da barazana ga al'ummar sassan ƙasar. Iyalai da dama sun rasa 'yan uwansu, gidajensu, hanyoyin samun abin rayuwa sakamakon ta'addanci, 'yan bindiga, garkuwa da mutane da sauran abubuwa da ke faruwa a ƙasar. Manoma na buƙatar tsaro domin su koma gonakinsu, yaranmu na buƙatar makarantu masu aminci, kuma kowane ɗan Najeriya yana da haƙƙin rayuwa ba tare da tsoro ba. Tsarin ilimi da kiwon lafiya na buƙatar zuba jari cikin gaggawa, hanyoyin more rayuwa na da buƙatar ingantawa, hukumomi su ƙara ƙarfi, sannan a riƙa tafiya da dukiyar jama'a cikin gaskiya, bayyananniyar hanya da riƙon amana. Waɗannan ƙalubale manya ne. Amma sai dai Najeriya tana da wani fata. Muna da mutane, albarkatu da kuma damar gina ƙasarmu da wadataccen tsaro. Abin da muke buƙata shi ne shugabanci mai ƙwari, ƙarfin hali da jajircewa wajen fifita muradun 'yan Najeriya. Wannan shi ne dalilin da ya sa na zaɓi yin aiki tare da Mai Girma Peter Obi ƙarƙashin tikitin Obi Kwankwaso. Haɗin kanmu ba wai don yankin addini ko wata mafita ta ƙashin kai ba ne, don Najeriya ne. Muna yin imani da ƙasar da gwamnati ke yi wa jama'a hidima, inda ake biyan aiki tuƙuru da lada, inda matasa za su iya gina makoma mai nasara a gida, kuma kowane ɗan ƙasa zai samu dama ta gaskiya da bunƙasa kansa a ƙasarsa mai albarka. Ga matasanmu mata, ma'aikata, manoma, 'yan kasuwa. Sa'annan da ƙarshe, duk da dai bayanin yana da yawa sosai, ya ƙara da bayyana cewa tare za mu iya gina ƙasarmu mai ƙarfi kuma Najeriya za ta yi kyau sosai. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso tare da Peter Obi sun tsaya neman takara a shekara ta 2027, kuma waɗannan kalamai da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗi, za mu iya bayyana cewa mun san shi a jihar Kano, ya yi aiki sosai sannan kuma ya ba da abin da ake buƙata. Hakan ne ya sa a tarihin jihar Kano a gwamnoni ba za a taɓa manta da shi ba. Ko da ko menene ya tsayar, mutane na zaɓarsa domin suna ganin cewa ingancin ubangidansa zai shafe shi ma ya abin da ya kamata, kamar yadda ya tsaye da Abba, kuma gashi na Abba yana yin abin da ya kamata a faɗin jihar Kano. Hakan ne yasa muke ganin cewa shi ma fa ya kamata a ce an ba shi dama domin mu ga shi da Peter Obi mu yi abin da za su gudanar a shekara ta 2027, kamar dai yadda aka ba wa Tinubu dama ya shafe shekara 4 ba tare da ya abin da ya kamata ba.